Gwamnatin tarayya ta ba wa Hukumar Gidan Yari da Hukumar Kashe Gobara ta ƙasa umarnin ɗaukar ma'aikata kimanin 10,000 a faɗin ƙasar ta Najeriya. Ɗan takarar shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya Alhaji Tijjani Bande ya bayyana cewa zai ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashe idan har ya samu ɗarewa kujerar. Babban ofishin Hukumar Fasaƙwauri na ƙasa wato Kwastam ya tallafa wa sansanin 'yan gudun hijira da kayan abinci da ke jihar Bauchi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty ta koka a bisa abin da ke afkuwa a ƙasar ta Benin, inda ta zargi shugabannin jam'iyyun adawa. An rufe makarantu a ƙasar Benin sakamakon tsaro a farkon zangon wakilai na takwas a ƙasar. Majalisar Ƙasar Togo ta amince da gyare-gyaren da aka zartar a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar don ci gaban shugaba mai mulki zuwa shekarar 2030. Shirin YIC Life na shugaban ƙasar Togo kan inganta kasuwanci da harkokin rayuwar matasa ya samar wa matasa kashi 25 cikin ɗari na kwangilar ƙasar ta Togo. A ƙarshen makon nan ne Majalisar ECOWAS za ta zauna don jin matsalolin 'yan ƙasar Togo. Mr. Rebecca Akufo-Addon ta bayyana cewa gwamnati za ta samar da ayyukan yi masu muhimmanci ga yaran da ke ɗauke da cutar HIV mai karya garkuwar jiki don kare rayuwarsu. Sama da tan biliyan 1.7 na kuza aka gano a yankin Sheni da ke jihar Yendi a arewacin ƙasar ta Ghana. Firaministan ƙasar Kamaru Mr. Dion Ngute ya fara ziyarar kwanaki 4 zuwa yankin kudu maso yammacin ƙasar. An samu mutuwar soja ɗaya da jikkatar sojoji guda shida sakamakon rushewar wani ƙaramin jirgin sojoji ranar Litinin a yankin Okobia na yammacin Kamaru.